Gusau Restaurants and General Services ake magana. Shahararren kamfani ne na sai da abinci, kama daga al'amuran da suka shafi tanɗe da lashe-lashe, wanda kamfani ne aka buɗe da mazauni a Lalan da ke Gusau, jihar Zamfara. Ga dai yadda ɗaya daga cikin shugabanni ya yi bayyana yadda suka ji daɗi da kuma buɗe wannan ci gaba da aka kawo a garin Gusau, jihar Zamfara.
A madadin shugaba wato chairman kuma chief executive officer na wannan kamfani Gusau Restaurant and General Services, Alhaji Sani Audu Kwai, da daraktocin kamfanin, yau Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari 27 ga watan Disamba, watan 12 na wannan shekara ta 2023, an ƙaddamar ko kuma gabatar da fara amfani da wannan wuri ga duk wanda Allah ya sake da buƙata ta sayan abinci ko wani irin nau'i gwargwadon hali, ko yake da baƙin da zai kawo, ko yake da shirya taro, walima ko semina ko wani nau'i na biki wanda yake buƙata wuri mai natsuwa, mai rahusa da kuma kulawa ta services. Wannan wuri daga yau ko ba abu da take, sai ka tuntuɓi manaja ko chairman gaba ɗaya ko kuma ɗaya daga cikin daraktoci wanda duk za a samar da contact na lambobin waya wanda za ka tuntuɓa ko ka zo kai tsaye wurin domin ka yi booking ko na abinci ko na wurin taro. Ba wannan ɗaya ba, wannan kamfani musamman ga masu hukumomi da ƙungiyoyi muna ba da services na supply. Kuma kana so a kawo maka dukkan kayan nau'in abinci na farm products ko kaji ko kifi ko duk wani nau'i na wasu abubuwa na kayan abinci da makamantansu kake buƙata a yi masa supply raw ko prepare, wannan kamfani yana ba da wannan services kuma yana da ƙwararru, ya yi ƙoƙarin samun ƙwararru waɗanda suke processing kuma suna ba da wannan services. Da haka muna kira da roƙo ga duk mahalarta wannan da ma waɗanda za su ji mu ba su samu zuwa ba, cewa muna neman patronage a jaraba, kuma insha Allahu za a yaba service ɗin da za a samu a wannan wuri. An sani duk abin da za ka yi na business, idan babu patronage da ake cewa turanci, ko kuma babu kwastomomi da ke zuwa suna neman wannan buƙata, to abin ba zai kammala ba. Shi yasa muka kira wannan ɗan ƙaramin, muka yi wannan ɗan ƙaramar gayyata domin mu yayata, mu sanas, mu kira al'umma su zo su ba mu gudunmuwa da patronizing wannan wuri, ko wurin kawo tarukansu, ko kuma wurin kawo zuwa cin abinci, ko kawo bakinsu, ko kuma nema a kai masu wani supplies na kayan abinci mai rai da wanda aka sarrafa. Da wannan nake godiya ga dukkan wasu suka halarci wannan wuri. A madadin shugaban kamfanin, daraktoci da ma'aikatan shi, muna yi muku barka da zuwa, muna fatan ganin ku kullum sahe da rana da maraice. Wannan wuri zai zama buɗe kuma ma'aikata suna nan suna ba da services. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Allah ya ba mu sa'a. Muna roƙon addu'o'inku a yanzu da kuma bayan an tashi daga nan. Allah ya ba mu sa'a, ya sa wannan an fara shi sa'a, ya ce kuma ƙasa ce kuma da aka yi, al'umma ta ce kuma da an kai, al'umma ta yaba, Allah ya yaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Mutum ne mai hangen nesa, mai natsuwa, kuma bai hito ba sai ya shirya. Domin duk wani wurin taro da za ka iya gani a cikin jihar Zamfara da baki ɗaya, ba wani wurin taro wanda ya wuce wannan wurin. In ban ce ya yi ba, to zan ce ya yi daidai don kar in son kai. Duk inda ka zagaya inda ake taro, har na soja wanda ake ce ma, me ya suna wancan wurin na soja? Ba command, ba inda ya fi wannan wurin dacewa da kuma samun bagiri, saboda shi yana cikin tsakiyar Gusau. Duk inda kake daga cikin babban birnin jihar Zamfara, ba ka wuce minti 15 zuwa da komawa ba at most. Don haka yaro, wannan masana'anta da kai ba ka kai ma ba, ka yi ma kanka don amfaninka, kuma ka yi ma jihar Zamfara don amfanin mutanen jihar Zamfara ga baki ɗaya. Sannan kuma in ka dubi finishing na wurin, yadda aka yi abubuwan, yadda aka yi ginin, kai ka san bai hito ba sai da ya shirya. Don haka ga baki ɗaya jihar Zamfara ba sai na faɗi ba, tana alfahari da kai. In dai mutum ɗan kishin ƙasa na mai son kishin jihar Zamfara, ya tabbatar da cewa ka shigo babban birnin jihar Zamfara kuma ka inganta ci gaban babban birnin jihar Zamfara. Allah ya saka alkhairi. Wannan masana'anta ban yi mamakin ganinta ba, kuma ban yi mamakin abin da na gani ba. Saboda ni, saboda ta. Don haka malamai FCET, wata semina da wani workshop, ga wuri an samu. Sannan kuma baƙinku masu zuwa kuma ga wurin cin abinci. To bayan ma cin abincin, daɗin daɗawa, in ka makara ba a makara wurin naman miya ko kihin soya. To ai ka san an kawo malam makaranta domin an wuce wuri.
Akwai workshop da sauran dukkanin tarurruka waɗanda ake yi a wannan jiha. To, su ya kai gurbi inda yanzu zan gayyato shugaban wannan katafaren wuri kuma
Eh, gaskiya ne.
To yanzu an shigo ga bigire na al'umma da suka taru a wannan wuri domin tambaya ko neman ƙarin wani bayani.
Sunana Yunusa Muhammad Tirin Bore. Wannan wuri mun yi murna, mun yi farin ciki da buɗe shi da an kai. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya sa ma wannan wuri albarka. Allah ya sa an yi cikin sa'a, Allah ya addu'a ɗora waɗanda ba su da kyau, Allah shi kawar da su. Duk abin da an na alkhairi ciki Allah ya ƙara tabbatar da shi. Alhamdulillah rabbil alamin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau rana ce da nake cikin farin ciki ganin irin al'ummar da suka taru wannan wuri domin su sa albarka bisa ga wannan kamfani wanda aka yi na haɗin gwiwa da sauran wasu hukumomi domin ganin cewa an samar da wannan wurin taro na zamani kamar yadda muke gani a sauran jihohi idan mun fita. Na biyu, ina kuma son in yi amfani da wannan dama in yi godiya ga dukkan iyaye, yannai, abokai, ɗiya, ƙannai da sauransu da suka halarci wannan wuri domin su sa mana albarka Bisa ganin wannan kasuwanci da aka assasa ya kafu, ya ƙarfafa. A shugaba wanda ya ƙaddamar da wannan wuri, Honorable Kabiru Isa Jangeru, ɗan masanin Jangeru, ya yi bayanai ga abubuwan da ke cikin wannan kamfani. Kuma ina ganin duk wanda ya zo wannan wuri shaida ne ya ga waɗannan wurare, ya duba, ya zagaya, ya ga yadda suke. Saboda haka daga cikin jawabin godiya ta shine kowannenmu da ya zo wannan wuri ya taimaka mana da addu'a a yanzu da bayan an bar nan, da kuma ganin cewa an samu jawo kwastomomi waɗanda za su yi amfani da. So ina ganin dai a jawo kwastomomi domin ganin cewa wannan wuri ya bunƙasa kuma an samu dukkanin abubuwan da ake nema na more rayuwa. Akwai wurin cin abinci, an riga an karanta nau'ukan abinci iri da na gida da na waje, dukkansu ana sarrafawa a wannan wuri. Kuma insha Allahu ma'aikata na wannan wuri a tsaye suke domin su tabbatar da cewa sun ba da kulawa ga kwastoma. Saboda haka ina godiya a madadin ni kaina da sauran daraktoci na wannan kamfani. Muna godiya yadda Allah ya kawo kowa lafiya wannan wuri, Allah ya mayar da ku gidajen ku lafiya. Yadda kuka zo kuka taya mu murna, Allah ya nuna mana kowannen ku da ke nan shi ma ya assasa wata masana'anta, ya gayyace mu mun zo mu ƙaddamar domin mu sa mashi albarka. Domin duk abin da ake na rayuwa kowa na son a ce shi ne. To mun sani ta kowane fauci daban-daban, kowannen muna akwai inda ya dosa. To bisa ga wannan hanyoyi nashi a shirye muke mu zo mu taya shi murna kamar yadda ya zo ya halarci wannan biki namu. Muna fatan Allah ya ƙara buɗa mu kowa a wannan yanayi na rashin zaman lafiya, Allah ya kawo mana ƙarshen shi kuma ya ƙara mana arziki, ya buɗa mana aljihunmu da kaya na alatu, domin an tanadi wurin kashe su. Saboda haka ina godiya. Daga ƙarshe ina manyan baƙi da dukkan wanda ma ya zo nan, babu ƙarami babu babba, domin duk mun haɗu akan abu guda ɗaya ne, taya murna da sa albarka. Saboda haka muna muku fatan alheri, muna fatan yadda kuka zo lafiya Allah shi mayar da ku lafiya. Wannan wuri da aka asasa a yau an buɗe shi kenan tun daga wannan rana ta 27 ga watan 12 shekara ta 2023. So insha Allahu wuri ya kankama, Allah ya saka mu kowa da alheri. Na gode, mun gode, Allah ya saka muku da alheri.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan kamfani Allah ya sa mai albarka. A dukkan ƙudurorin da aka ƙudurta wajen kafa shi, to Allah ya tabbatar su, Allah ya shigo ciki. Kuma baƙi waɗanda taho wajen ƙaddamar da wannan kamfani, muna kowa kyakkyawar fata da addu'a Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya haɗa mu aljanna firdaus wajen abin. Allah ya karɓi mana ayyukan mu na gargaɗi da ya yi mana kurakuran mu. Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya yi mana waɗannan musibu da jarabawoyi da muka samu kawunan mu ciki a cikin wannan jiha da Najeriya da duniya baki ɗaya. Da haƙƙi sun kan azimu da azumi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil